Kafafunsa. Zama da mutum zai yi akan kafafunsa. Kun gane? Akan diga-digansa. Mutum zai ajiye yasunsa haka, sannan sai ya lankwasa, sai ya zauna akan diddigensa. Wannan shi ake ce iqa'a. Ina fatar mun gane. Eh, mun gani mai sallan nan tunda yayi sai mu yi misali da shi. To iqa'a shine mutum ya haɗa yasun kafafunsa, sannan kuma sai ya zauna akan diga-digan. Shi ake ce iqa'a. Mun gane wannan? To shin yin iqa'i a sallah sunna ce ko kuwa ba sunna ba ce? Shine abin da babin zai karantar da mu. Kun gane? Babul iqa'i baina sajadataini. Babin nan zai karantar da mu ina hukuncin yin iqa'i tsakanin sujjada guda biyu. Haddasana Yahya bin Ma'in, alimul jarh wa ta'dil kenan. Haddasana Hajjaj bin Muhammadin an ibn Jurayj, akhbarani Abu Zubair annahu sami'a Dawusan, ya ji Dawusan Kisani, almajirin Abdullahi dan Abbas. Kulna libni Abbas, muka cewa Abdullahi dan Abbas fil iqa'i alal qadamaini, kan wato zama akan diga-digai ɗin nan fi sujudi, a tsakanin sujjadodi guda biyu. Faqala, me zaka ce dangane da su? Faqala, sai ya ce hiya sunnatu. Iqa'i sunna ce, ma'ana karantarwar manzon Allah ne. Qala qulna inna lanarahu jafa'an birrajul. Sai muka ce masa inna lanarahu, ko da yake mu fa muna ganin iqa'in nan jafa'an birrajul. A wannan nuska haka yake. Mafiya yawan nusakh da suke hannunmu za ku ga an yi dabdi din, an yi wasali din rajul. Amma akwai nuska da ya zo da cewa inna lanarahu jafa'an birrijili, birrijili wato jafa birrijili. Arrijili kuma kun san kafa ne. To mu muna ganin wannan ai jafa'i ne, sageranci ne da mutum zai yi. A ce ya yi zama irin wannan zama ɗin, kamar wato wannan jafa'i ne ga mutum. Mun gane ko? Faƙala ibn Abbas hiya sunnatu nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Ko ku a al'adar ku kuna ganin sa jafa'i ne, to dai karantarwar annabin ku ne sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Hadisin nan sahihi ne. Kenan wannan iqa'i ana gaya mana cewa iqa'i ya zo, kuma wannan hadisi yana daga cikin hadisai guda biyu ingatattu akan iqa'i. Domin hadisai da suka zo suna magana akan iqa'i, malamai suka ce hadisai ne guda biyu kuma ingatattu. Ingatattun hadisai guda biyu. Mun gane ko? A sanar iqa'in sun rabu, afwan, hadisai da suka zo suna magana akan iqa'i sun zo kala biyu. Akwai iqa'i wanda yake hananne, akwai iqa'i wanda yake sunnancicce. To wannan yana daga cikin iqa'a wanda yake na sunna. Babu ma yaqulu iza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i. Babin nan zai karantar da mu abin da mai sallah zai ce idan ya dago kansa daga ruku'i. حدثنا محمد بن عيسى حدثنا عبد الله بن نمير وأبو معاوية ووكيع ومحمد بن عبيد كلهم عن الأعمش عن عبيد بن الحسن قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع يقول. Idan manzo Allah ya dago daga ruku'i ga abin da yake cewa sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana lakal hamdu. Sai annabi ya ce mil as-samawati Wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. In ka ce sami Allahu liman hamidahu, ma'ana Allah ya ji wanda ya gode masa. Sai ka ce rabbana, Allahumma rabbana lakal hamdu. Kaga wannan riwaya Allahumma rabbana lakal hamdu, ba wa lakal hamdu ba. Mun gane ko? Sai mil as-samawati, cike da kasa yabo da kirari su tabbata ga Allah. Wa mil al-ardi, cike da kasa su zame yabo ga Allah. Wa mil amashita, cike sammai da kasa da abin da ke tsakaninsu, min shay'in ba'du, da duk abin da za a halitta bayan su, su ma su zame cike wato yabo ne ga Allah subhanahu wataala. Qala Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ce, qala Sufyanu Sawari, Sufyanu Sawari ya ce, wa Shu'batu, da Shu'ba bin al-Hajjaj, an Ubaidin Abil Hasan, daga Ubaidin Abil Hasan, hazal hadis laysa fihi ba'da ruku. A cikin wannan hadisin nasa bai kawo lafazin ba'da ruku ba, bai ce ba'da ruku ba. Qala Sufyanu laqina shaykh Ubaidan, mun haɗu da Shaykh Ubaidan Abal Hasan, mun haɗu da Sheikh Ubaid Abal Hasan, sai ya ce mana ba'adu, falam yaqul fihi ba'da ruku'i, ya ce ba'adu kawai, bai ce ba'da ruku'i ba. Mun gane ba? Yana so ya gaya maka bambancin lafuza ɗin daga wajen maluma da ya yi ruwaya daga wajensu. Qala Abu Dawuda wa rawahu Shu'batu, Shu'batu bin al-Hajjaj bin al-Wardi al-Ataqi ya rawaito shi an Abi Isma, daga Abi Isma, an al-A'mash, daga A'mash Suleiman bin Mihran, an Ubaidin, daga Ubaid shine Abul Hasan, qala ya ce ba'da ruku'i. Kaga shi kuwa riwayan da ya rawaito ba'da ruku'i ya ce. Kun gane? حدثنا مؤمل بن الفضل الحراني حدثنا الوليد حول السند وحدثنا محمود بن خالد حدثنا أبو مسهر حول السند حدثنا ابن سرح حدثنا بشر بن بكر حول السند وحدثنا محمد بن مصعب حدثنا عبد الله بن يوسف كلهم عن سعيد بن عبد العزيز عن عطية بن قيس عن قزعة بن يحيى عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول حين يقول. Zo Allah yana cewa a lokacin da yake ce sami Allahu liman hamidahu, sai ce Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-sama'i, madadin samawat, mil as-sama'i. Qala Mu'ammal, Mu'ammal ya ce mil as-samawati shi a lafazinsa, wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Ahlus sana'i wal majad, kari kenan. Ahlus sana'i, ma'abuta yabo, wal majadi, da kirari da jinjina. A haqqu ma qala al abdu, ya cancanta abin da bawan nan ya faɗa. Wa kulluna laka abdun, dukkaninmu gare ka bayi ne ya Ubangiji. La mani alima a ataita, ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayas. Zada Mahmud, Mahmud yayi kari, wala mu'tiya lima mana'ata, ba wanda kuma ya isa ya bayas ga abin da kai hani. Sun mattafaqu, sai suka yi ittifaki a lafazin wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Wala yanfa'u zal jaddi, ƙoƙarin mai ƙoƙari bayi da amfani daga gare ka, minkal jaddu, kyauta da baiwa daga gare ka ne. Aljaddu shine alhazzu wal ghina. Ina fatar mun gane. Abinda zaka fahimta a ma'anarsa, sai ka ce ma'anarsa zai kasance la yanfa'u zal ghina minka ghinahu. Kun gane? La yanfa'u zal ghina minka La yanfa'u zal ghina minka ginahu. Babu abun da zai wadatar da mawadaci daga gare ka don wadatarsa, sai abun da kai ka wadatar da shi. Allah ka wadata mu. Mun gane wannan? Wa qala Bishrun, Bishrun ya ce rabbana lakal hamdu. Babu Allahumma, babu walaka a cikin lafazin Bishr. Rabbana lakal hamdu. Lam yakul Allahumma, bai ce Allahumma ba. Lam yakul Mahmudu Allahumma, Mahmud shi ma bai ce Allahumma ba. Sai dai ya ce rabbana walakal hamdu, shi kuma Mahmud. Yanzu mun samu lafazi nawa kenan a gujar rabbana walakal hamd? Akwai Allahumma rabbana lakal hamd ɗaya, akwai Allahumma rabbana walakal hamd, mun samu biyu, sai kuma rabbana lakal hamdu shine na Bishir, sai kuma rabbana walakal hamdu shine na Mahmud. Mun gane? Lafazi huɗu kenan, kuma duka sun inganta. Nuwasil? حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن سمي عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, faqulu, sai ku ce Allahumma rabbana lakal hamdu. Mun gane ko? Fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika, duk wanda wannan addu'arsa ta dace da addu'ar mala'ika, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. Tambaya ɗaya kawai za mu yi. Shin to a wannan hadisin faqulu Allahumma rabbana walakal hamd, ana nufin ba za mu ce sami Allahu liman hamidahu ba kenan ko za mu faɗa? Akwai za mu ce sami Allahu liman hamidahu ko ba za mu ce sami Allahu liman hamidahu ba? A wannan kaucin dajiya kake so kai.
Saboda malam an yi taksisi.
An yi taksisi? Menene taksisi?
An raba kowa idan liman ya faɗa sami Allahu liman.
O kana nufin limami ma ba zai ce sami Allah ba, zai ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu ba?
A'a, liman zai faɗa, amma mamu su an ba su aikin su.
Eh. To a ina ne inda aka ce liman ya faɗa? Ku gaya mini.
Inda ya ce idza qala sami Allahu liman hamida, sai ya ce fa qulu.
Eh. Ku ba? Yawwa, to yanzu shine tambaya ne. Liman ya halatta liman ya haɗa duka biyu ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd? Kai mamu ya halatta kai ma ka ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd ko bai halatta ba?
Eh, duk da akwai sabanin malamai akai, amma wurin sami Allahu liman hamida ga liman, malam, liman zai ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu.
To shi ma
Lanna hunaka akwai hadisai wanda suke nuna haka.
To mamu fa?
Su kuma mamu wannan hadisin shine yake bance su.
Ok, banda su ke.
A wajen faɗin sami Allahu liman hamida ba a fahimta na kenan.
To Jamil, wa yake da wani fahimta banda nashi?
Duk abin da mutum ya yi sallah shi kaɗai, in shi kaɗai zai yi sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu, ko kai liman ɗin ne ma za ka iya faɗa duka.
Kaji wani ka'idan man Yunus a can. Malam Yunusu ya ce duk wata abin da ya halatta kai kaɗai idan za ka yi sallah ka faɗe shi, to ya halatta wa liman ma shi ma ya faɗa. Eh, baka ji me ya ce ba? Ko kana da ja akan maganarsa?
To ai malam, a maganar shi ai bai yi maganar mamu ba.
Waye?
Shi maganar malam ne.
Eh.
Ya ce duk abin da ya halatta ga mai sallah shi kaɗai ya faɗa. Kaga mai sallah shi ne imamin kansa yanzu a nan. To ya halatta ma liman ma ya faɗa. Kaga liman a can ma.
A su malam.
Ni fa tambaya biyu na yi muku.
Malam, a dawo in malikiya ne, a dawo malikiya. A malikiya liman ba mamu ba za su faɗa.
Ba wancan ruwa.
Sai mu ce malam sami Allahu liman
misla ma yaqulu al-imam ba.
Fa qulu misla ma yaqulu al-imam.
Na'am. Kaga can za a ce sami Allahu liman hamidahu, nan kuma ya ce fa qulu rabbana, sai zamo ziyada ne akan wancan. Wancan tunda dai duka babu ba su ce kaga wancan za a ce
Malam, sai mu ce a nan shi limami da
Wato kuna ba wa hadisai wahala. Ku bari mu ci gaba kawai. Kun ji? A taƙaice duka biyu ya halatta. Liman yana halatta ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd. Sai dai rabbana wa lakal hamd ba zai faɗe shi da sauti ba. Abinda ake nufi, liman zai iya ce sami Allahu liman hamidahu, sai ya ce rabbana wa lakal hamd. Addu'a ne cikakke a haka. Haka nan mamu su ma za su iya cewa sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd. Sami Allahu liman hamidahu ba wani kuna kallo na kuna wannan a cikin sifatu salama akwai shi. Ko akwai shi ko babu? Ina ganin a nan kusa kusa akwai shi. Kawai muraja'a ne yake muku wahala. Na?
An tsawaita bayani.
Yana halatta duk abin da yake wannan ka'ida da shi man Yunus din ya faɗa shine ka'ida da malamai suke kai. Duk abin da yake halatta ga mai sallah shi kaɗai ya faɗa, to yana halatta wa limami shi ma ya faɗa. Sai dai idan limami ana nuna mana in limami ya ce sami Allahu liman hamidahu, abin da yake kanmu wanda ya fi ƙarfi shine mu ce rabbana wa lakal hamd. Da mu da liman mun haɗa aiki, wato mun yi shi collectively, mun yi mai kenan. Kamar yanzu idan ina addu'a ina rabbana kaza, za ku iya ce amin kawai, ba sai kun ringa cewa kuma rabbana kaza ba. Kun gane magana? Kuma in kai haka, misali idan mutum yana addu'a yana kai kana ce amin, a shari'a fa da dukan ku kun yi addu'a. Haka ne ko? Annabi Musa da yake yin addu'a, Annabi Harun yake ce amin, sai Qur'ani ya ce mi kad ujiba da'awata kuma, an amsa addu'ar ku. Alhali kaga Annabi Musa ne yake yin addu'a, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatal hayati wa amwala. Ina fatar mun gane. Annabi Haruna can gefe yana amin, sai Allah ya ce kad ujiba da'awatu. Ina fatar mun gane. Allah ya sa mu dace. Dan haka wannan ka'ida ce wanda ya kamata mu kula da shi. Wasil. حدثنا بشر بن عمار حدثنا أسباط عن مطرف عن عامر قال لا يقول القوم خلف الإمام سمع الله لمن حمده. Kunji maganan da kace ikhtilafi ne. Kar la yaqulu alqawm, kar mutane su ce a bayar limamin su sami Allahu liman hamidahu, walakin yaquluna, za su ce ne rabbana lakal hamdu. Shine wato ya fassara wancan hadisi. To wannan kuma shine a mazhabar Malikiya abin da ake kai. Ina fatar mun gane. Babu du'a baina sajadatayn. Babin nan zai karantar da mu addu'a tsakanin sujjada guda biyu. In kai sujjada na farko zaka koma zuwa ga na biyu, wannan zama da kake yi din, to me zaka faɗa a tsakanin wannan zama da zama? Mun gane? Tsakanin sujjada da sujjada me zaka ce? حدثنا محمد بن مسعود حدثنا زيد بن الحباب حدثنا كامل أبو العلاء حدثني حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن جبير عن ابن عباس Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa bainas sajadataini, a tsakanin sujjadodi guda biyu, Allahumma ghfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Mun karanta lafazin a baya ko? To wannan shine abin da annabi yake faɗa a wancan hadisin da muka karanta, ko kun ga annabi ya ba wa wancan sahabin ne to ya zame masa wato lafuzar addu'o'insa. Babun raf'un nisa'i iza kunna ma'ar rijali ru'usahunna min as-sajada. Babin nan zai karantar da mu ya ya kamata mata su ɗago kawukansu idan suna tare da mazaje a masallaci suna sallah jami'i. Shin za su fara ɗaga kansu ne daga liman ya ce ya ɗago kansa daga sujjada ya ce Allahu Akbar, kawai su ma sai su ɗago kansu? Bari mu shiga mu ci ko? حدثنا محمد بن المتوكل الأسقلاني حدثنا عبد الرزاق أنبأنا معمر عن عبد الله بن مسلم أخي الزهري عن مولى لأسماء بنت أبي بكر عن أسماء بنت أبي بكر قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كان منكن يؤمن بالله واليوم الآخر, ko man kana minkunna yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance daga cikinku ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe, fala tarfa ra'saha, karta yadda ta ɗago kanta, hatta yarfa ar-rijalu ru'usahum, har sai mazaje sun fara ɗagowa. Karahata an yaraina min auratin rijali, gudun kar su ɗago kawukansu su ga al'aurar mazaje. Kun san da tufafi bai yalwata, haka ne ko? Kuma da ana sallah a masallaci bai ɗaya ne haka, kamar yanzu yadda muke karatun nan, muna nan a gaba, mata suna baya. Idan maza suka kai inda mata suke fara sahu, to sai dai wasu mazajen su yi sallah a waje. Daga sahun maza sai na mata. Mun gane ko? Shi yasa annabi ya ce khairu rijali sufu khairu rijali khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha. Mafificin sahun maza shine sahun farko saboda suna nesa da mata. Mafi sharrin sahu a wajen maza shine sahun ƙarshe saboda ga su sai mata. Annabi ya ce ba idu baina anfasin rijali wan nisa. Kun gane wannan? Saboda haka kar su dago kansu. Da kwarjalle ake sakawa, izari ko? To sai kaga wani mayafi ne ya yafa a jikinsa, shine iya abun da ya suturce jikinsa. Mun gane? A cikin Sahih Bukhari kun ga babubuka da ya yi. Babun arrijal menene? Yada'na uzrahunna ala a'nakihim. Haka ne ko? Babin da ke nuna mazaje suna sanya lawur ne kwarjallensu akan wuyayensu. Sai mutum ya yi iri yadda yara masu kaciya da suke yi, sai su ɗaure, ko kuma yadda 'yan asibiti suke yi wa masu tiyata a da. Ina fatar mun gane. To wannan saboda ƙarancin abun da kayan sakawa ne. Kar ku manta da wancan hadisin wannan yaro da aka sashi yake jan sallah, wanda yake ɗan shekaru 7 ɗin nan. Idan ya yi sujjada gaba ɗaya rabin mazaunansa gaba ɗaya a waje yake. Sai da mamun suka ce kai ya kamata mu saya wa limamin mun nan kaya, don idan ya yi sujjada yana muni sosai. Kun gane ko? Sai suka haɗa aka yi karo-karo aka sayi kaya, aka yi masa dogon kaya, yadda idan ya yi sujjada yanzu kan al'auransa baya bayyana.
To ya fi kowa karatu a cikinsu, kuma shi ne mafi kankanta, shekarunsa 7 ko makamanci haka. Yanzu a je wardrobe na wani a ce za a irga kaya, sai dai ka ji ana ɗari da ko Allah talaka daga cikin ɗari da kaza, za ka ji sai ɗari da kaza. Allah ya fi mana.
Masallacin gidan saman nan yanzu irin mata suna sama, shi wannan ba ɗabbaka wannan hadisi.
A wai kaji ko? Shi doctor ya ce ba, idan irin kamar masallacinmu nan ne akwai upstairs, a sama akwai mata, a kasa kuma maza suna yin sallah, hadisin nan ba za a ɗabbaka shi ba, ba zai yi aiki ba. Zai yi mana, zai yi a lokacin da suka kasance maza da mata zai yi aiki, amma a lokacin kaga babu buƙata ne. Amma ba wai hadisin ya bar aiki ba. Mun gane ko?
Na'am.
Wasil? Babin nan zai karantar da mu dulul qiyami minar ruku'i wa bainas sajadataini. Dulul qiyami dogon tsayuwa, dulul qiyami tsawon tsayuwa, minar ruku'i sama da ruku'i, da kuma wa bainas sajadataini da kuma tsakanin sujjadodi guda biyu. Mun gane? To me yake nufi? Ana nufin dulul qiyam minar ruku'i, yani tsayuwar ya fi ruku'i kenan. Sanar wal qu'udu bainas sajadataini, da kuma zama da za a yi tsakanin sujjada guda biyun nan da tsawon zaman yadda ake zama. Haddasana Hafsu bin Umar, haddasana Shu'ba anil Hakam an ibn Abi Layla anil Bara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana sujuduhu wa ruku'uhu wa qu'uduhu wa ma bayna as-sajadataini qariban min as-sawa. Bara bin al-Azib ya ce kana sujuduhu, sujjadar manzon Allah ya kasance, wa ruku'uhu da ruku'insa, wa qu'uduhu da zamansa, wa ma baina sajadataini da kuma abin da ke tsakanin sujjada guda biyu, qariban min sawa, suna kusa da juna, ma'ana suna kusa da kusa da juna. To yanzu kaga wanda suke yin sallah sai su sa sujjadan ƙarshe yi tsawo, to suna ana buƙatar hujja a wajensu. Mun gane ba? Yawa, don yin haka ba sunna ba ne. Ka bambance sujjadar sallah ta ƙarshe tafi tsawo, wannan ba sunna ba ne. A cikin mawsu'atul fiqhiyya juz'i na 4, haka nan malaman suka ce wannan ba zai zama sunna ba. In ma mutum ya raya cewa wannan sunna ce, to yayi bid'a.
Idan mutum bai raya cewa sunna ba ce, ya yi kamar yadda Musa sallallahu alaihi wasallam cikin sujjada yawaita addu'a, sai a sujjadar ƙarshen ya yi addu'a mai yawa, wannan yana ɗaukar ma'anan abin nan kenan.
A'a, idan misali ya yi sujjada ne sai ya yi addu'a, sai ya bijiro da addu'o'i, yana ta tunani bari ya kara, bari ya kara har sujjadar ya wuce ya yi saho, to wannan ai kaga ba wai manufarsa domin ya bambanta tsakanin sujjada da sujjada. Amma wasu ya zamanto al'ada ne nasu, ya zame al'ada. Mun gane ko? Kowane sallah za su yi sujjadar ƙarshe kefin sai. Wannan ba sunna ba ce. Kun gane? Wasil? حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا ثابت وحميد عن أنس بن مالك قال ما صليت خلف رجل أوجز صلاة Ban taɓa yin sallah a bayar wani mutum ba mai takaita sallah min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi tamami, wanda yake takaita sallah kuma sallar a cike yake yin ta sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qala sami Allahu liman hamidahu, manzo Allah ya kasance idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, qama, yana mikewa, hatta na kula qad awhama, sai mun ce kai anya manzo Allah bai manta ba. Summa yukabbiru wa yasjud, sanar yayi kabbara yayi sujjada. Wa kana yaq'udu baina sajadataini, ya kasance yana zama tsakanin sujjada guda biyu, hatta na kula qad awhama, har sai mun ce manzo Allah ya manci. حدثنا مسدد وأبو كامل دخل حديث أحدهما في الآخر. Hadisin ɗaya na shigan cikin ɗaya, ma'ana ya saku ɗanya hadisan, ma'ana kawai ya kawo. حدثنا أبو عوانة عن هلال بن أبي حميد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء بن عازب قال رمقت محمدا صلى الله عليه وسلم، وقال أبو كامل رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة. Na kiyaye, na kula da sallar Annabi Muhammad, ko kuma na kula da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa wajadtu qiyamahu, sai na samu sayuwarsa, faraqa'atihi, da kuma ruku'insa, wa sajadatihi, da sujjadarsa, wa atidaluhu, da kuma daidaituwansa, fi raka'ati, a raka'a, ka sajadat, kamar sujjadarsa, ka sajadatihi, kamar sujjadarsa suke daidai wa daida. Wa jalsatuhu baina sajadataini, da zamansa tsakanin sujjada guda biyu, wa sajadatahu, da sujjadarsa, ma baina taslimi, da kuma zaman wato tsakanin sallamewa, walin sirafi, da kuma juyawarsa, qariban minas sawa, sun kusa da juna. Muna ganewa? Ku duba, fawajattu, sai na sama, ma'ana na sami yadda sallarsa yake, kiyamuhu, sayuwarsa, faraka'atihi, da ruku'insa, wa sajadatihi, da sujjadarsa, wa atidalahu, da daidaituwarsa, fir raka'ati, a kowace raka'a, ka sajadati, kamar wato sajadati, kamar sujjadarsa ne, daidai wa daida, babu bambanci. To ka ɗauka ɗayar ɓangaren, wajalsatahu baina sajadataini, zama da yake tsakanin sujjada da sujjada, wa sajadatahu, da kuma sujjadarsa, ma baina taslimi, tsakanin sallamewa, walin sirafi, da wai da juyawarsa, kariban minas sawa, kusa da daidai suke. Qala Abu Dawuda qala Musaddadun faraqa'atuhu, ya ce da ruku'insa, wa atidaluhu, da daidaituwarsa, bainar raka'ataini, tsakanin ruku'i, raka'a da raka'a, fasajadatuhu, fajalsatuhu baina sajadataini, fasajadatuhu, fajalsatuhu baina taslimi wal insiraf qariban min as-sawa. Ina fatar kun gane lafazin. Babun salatu man la yutimmu sulbahu, man la yukimu sulbahu, haka ne ko? Salatu man la yukimu sulbahu fi ruku'i was sujudi. Babin nan zai karantar da mu hukuncin sallar wanda baya mike gadon bayansa, shine sulbahu, fi ruku'i, a ruku'i, was sujudi, da sujjada. حدثنا حفص بن عمر النمري حدثنا شعبة عن سليمان عن عمارة بن عمير عن أبي معمر عن أبي مسعود البدري، دقى أبي مسعود البدري شيني عقبة بن عامر الأنصاري البدري، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجزئ صلاة الرجل، sallar mutum ba ta karbuwa, Hatta yukima zahrahu fi ruku'i was sujudi, sai ya mike bayansa a ruku'i da sujjada. Sallansa ba ta yiwuwa, sallansa ba ta karbuwa. Ina fatar mun gane. Allah ya fahimtar da mu. A wannan hadisin kan dewan mun faɗi ko yaya?
Miƙe bayan sujada.
Na?
Miƙe bayan sujadan nan za a
A za mu zo babubukan, doctor. Ai akwai babubukan a gaba da suke magana akan yadda ake yin sujjada ɗin. Eh, za mu karanta su insha Allah ta'ala. حدثنا القعنبي حدثنا أنس يعني ابن إياد حول السند وحدثنا ابن المثنى حدثني يحيى بن سعيد عن عبيد الله وهذا لفظ ابن المثنى حدثني سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد. النبي ya shiga masallaci. Fadakhala rajulun fasalla, sai wani mutum ya shiga sai ya yi sallah. Summa ja'a fasallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai zo yayi wa manzon Allah sallama. Faradda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihi salam, manzon Allah sai ya mayar mai da sallama. Wa qala, sai annabi ya ce irji fasalli, ka koma ka yi sallah, fa innaka lam tusalli, don baka yi sallah ba. Faraja ar-rajulu, wannan mutum sai ya koma. Fa salla kama kana salla, sai yayi sallar kamar yadda yayi a baya. Summa jaa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sake zuwa gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce masa wa alaikas salam, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Kaga annabi ya maida masa sallama. Summa qala irji fasalli, ko maka yi sallah, fa innaka lam tusalli, domin baka yi sallah. Hatta fa'ala zalika salasa miraran, har sai da ya aikata haka salasa mirari, sau uku. Faqala ar-rajulu wallazi ba'asaka bil haqqi ma uhsinu ghaira haza, ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba zan iya gyara, ba zan iya kyautata sallah ba sama da wannan. Fa'allimni, ka koya mini. Qala iza kumta ila salati, in ka ta samma yin sallah, fa kabbir, to sai ka yi kabbara. Summa qra ma tayassara ma'aka min alquran, sanar sai ka karanta abin da ya saukakan maka na alqur'ani. Summa rka, sanar ka yi ruku'i hatta tatma inna raki'an, sai ka nisu kana ruku'i. Summa rfa hatta ta'tadila qa'iman, sai ka dago sai ka daidaitu kana sai. Summa sujud hatta tatma inna sajidan, sanar ka yi sujjada har sai ka nisu kana cikin sujjada. Sun majlis, sai ka zauna, hatta tatma inna jalisan, sai ka nisu kana zaune. Sun maf'al zalika fi salatika kulliha, sanar ka aikata haka a cikin sallolarka duka. Qala al-Qa'nabi, Qa'nabi ya ce, na'am, a wajen ku ko? Qala Abu Dawuda, qala Abu Dawuda, okay, an cire Ka'nabi. Qala Abu Dawuda qala al-Qa'nabi an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi, daga Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairata, haka nan inji Imam al-Qa'nabi kenan. Kaga a can sama kuma ya ce an Sa'idin bin Abi Sa'id, bai ce al-Maqburi ba. Wa qala fi akhirih, ya faɗa fi akhirih a ƙarshen hadisin, fa iza fa'alta za haza, in ka aikata haka, faqad tammat salatuka, to sallarka ta cika. Wa man taqasta min hadha shay'an, duk ko abin da ka tauye a cikin abin da na sifanta maka nan, fa inna man taqastahu min salatika, to ka gane ka tauye shi ne daga ladar sallarka. Qala wa qala fihi, a cikinsa ya ce iza qumta ila salati fa asbighil wudu'a. In ka tashi sallah, To ka cika alwala. Hana lokaci ko? Za mu saya ne insha Allah ta'ala. Lokacin sallah yayi, don Allah ya kai mu bayan sallah sai mu wannan. Da minti nawa ne za mu